Wallahi ba zan aure ki ba, in ji Ayan cikin kuka. Ihsan ɗan girgiza kai ta yi, daman ko kai ne autan maza gara in bi duniya da in aure ka. Ita ma ta faɗa cikin kuka, daman ke 'yar duniyar ce, kuma ki bar ganin waɗannan wawayen sun riƙe ni. Ko ba yau ba sai na yi maki abin da ba za ki ƙara sha'awar namiji ba. Ya faɗa. Haba Ayan, in rai ya ɓaci ai hankali bai gushe ba. Ina iliminka, ina addininka, ina tarbiyyarka? Wallahi ba haka kake ba, in ji Muhammad. Bai ida ba Ayan ya ce, na zama mahaukaci akan haka. Wallahi wannan yarinyar ta cuce ni. Ya faɗa cikin kuka sosai. Har lokacin bai bar ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da aka yi mashi ba. A hankali Ihsan ta miƙe ta fita daga ɗakin. Yusuf na son zuwa ya ɗauke ta, amma ya san muddin suka saki Ayan babu abin da zai hana shi kama ta. Wallahi ku sake ni kar ta tafi. Ya faɗa yana kallon Ihsan da ta kusa fita daga ɗakin. Ƙara riƙe shi suka yi har singlet da ke jikin shi ya yage, amma bai bar ƙoƙarin ƙwacewa ba. Saliva ɗin bakin da ke haɗe da jini ya zubda, ya kalli Yusuf ya ce, "Wallahi muddin waccan yarinyar ta tafi ban ciwa burina ba, sai na ragargaza rayuwa Tasnim." Ya faɗa wa Yusuf, sannan ya kalli Muhammad da ke shaƙe da shi ya ce, "In dai kuka bari ta bar gidan nan ba tare da na cika burina ba, wallahi babu abin da zai hana dalla dalla da Ruƙayya," ya faɗa yana kuka. "Don Allah ka kwantar da hankalinka. You are better than this," Muhammad ya faɗa mashi cikin kwantar da murya. "No, ba ku san abin da ta yi ba. Ta yaudare ni, ta cuce ni. Wani saurayinta ne ya turo man hotonta tsirara da bidiyonta tana wanka. Kuna ganin zan iya ƙyale ta?" Ya faɗa cikin kuka kamar ran shi zai fita. Yusuf da Muhammad kallon juna suka yi. A hankali Yusuf ya ce, "An auri karuwa da ke zaune a hotel balle wacce ka zauna a gidan iyayenta. Kawai wannan an yi shi ne saboda a ga yanayinka. Wannan ba wani abu bane ba na damuwa," in ji Yusuf. Ƙafa Ayan ya sa ya harbe shi. "Wallahi ƙilan sharri aka yi mata, tabbas sharri ne ma," Muhammad ya faɗa. Kai ya ɗaga ya watsa mashi harara yana cewa, "Waye zai yi mata sharri? Wani irin investigation zan yi ga zahiri? Me yasa za ta min haka? Kun sha gani na ina kuka saboda ita. Ina son ta sosai, shi yasa za ta yaudare ni?" Kuka ne ya ci ƙarfin shi, ya shiru, sannan ya ci gaba da cewa, "Ina son ta, ina so na yi rayuwa da ita, amma na tsani kaina kuma na tsani rayuwata. Ta gama da ni, wallahi ba zan yafe mata ba," ya faɗa cikin ihu yana hawaye.
Ihsan zama ta kan ɗaya daga cikin kujerun tana kuka tana hawaye. Ganin ta je ba za ta ƙara tsanar mutum kamar yadda ta tsani Ayan ba. Tana zaune tana sauraron abin da yake faɗa wa su Muhammad. Ko kaɗan bata yarda da gaske yake ba. Kawai ta ɗauka yana yi mata sharri ne kawai. A hankali ta gama saka Tams ɗinta ta tashi da ƙyar ta ɗauki gyalenta tare da bag. Ko ya fashi bata yi ba ta fara tafiya, har lokacin tana jin Ayan na cewa ta cuce ni. Fita ta yi daga wannan falon ta shiga babban falo tana tafiya a hankali tana hawaye. Tunani take, daman haka namiji suke. Ita ba Ayan kawai ta tsana ba, ta tsana duka maza. Sai shashsheka take yi. Ayan kwantawa ya ƙasa ya ci gaba da kuka kamar zai mutu. Zuciyar shi sai bugawa yake da ƙarfi. Sakin shi suka yi ya ci gaba da kuka. Muhammad shafa bayan shi ya dinga yi. Ganin bai miƙe ba ya sa Yusuf barin ɗakin da sauri. Bakin gate ya hangi Ihsan tana tafiya a hankali tana yafa bel ɗinta. Da sauri ya ƙaraso gurin ta, ki yi haƙuri, duk abin da zai yi kyau sai ya fara samun matsala. Dan Allah ki yafe mashi, kar ki faɗa wa kowa wannan maganar. Kwas abin kunya ne, ya faɗa mata. Ihsan dai kuka kawai take yi bata ɗaga kanta ba. Da sauri ya wuce ta ya buɗe mata mota. Bata shiga ba ta ci gaba da tafiya a hankali. "Please ki shiga in kai ki asibiti, in baki magunguna dan Allah," ya faɗa mata. Bata ɗaga kanta ba ta girgiza mishi kai kawai. "Please in kina wa Allah ki shiga," ya faɗa yana roƙonta. Amma bata ƙara cewa komai ba ta ci gaba da tafiya. Amma hawayenta ba su tsaya ba. Da ƙyar Yusuf ya shawo kanta ta shiga mota ya tafi asibiti da ita. Tambayar ta yi ko ta ci abinci amma bata amsa ba, sai hawaye take da gani kuma hankalinta bai jikinta. Parking ya bar ta a nan cikin motar ya shiga ofis ɗin shi ya haɗa tea mai zafi tare da drugs ya kawo mata. Maganin ta amsa ta sha da tea sannan ta maida mashi sauran tea ɗin. Maidawa ya ofis ɗin shi sannan ya fito ya ci karo da Safina. Da sauri ya ce, "Safina, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Sannan ya fita ya shiga mota. Hanyar gidansu amma ta faɗa mashi ba gida za ta ba. Tambayar ta sunan anguwar da za ta yayi, ta bashi sunan anguwar su Husna. A hankali ta ɗauko jakarta ta ɗauko wayarta. Gani ta yi ƙarfe 5:10, sannan ga miss call ɗin Mom guda uku. Hanky ta ɗauko ta goge hawayenta ta yi kiran lambar Mom.
Ringing biyu Mom ta ansa. "Wai ina kika ajiye wayar ki ne?" Mom ta faɗa cikin faɗa. Daidaita muryar ta tai sannan ta ce, "Cikin bag ɗina." "Ya aka yi baki dawo gida ba har yanzu, ko baki baro kasuwar ba?" Mom ta tambaye ta. Shiru ta yi sannan ta ce, "Yanzu ina kan hanya, amma gidan su suna zani tukunna." "Baki ganin dare ne na gabatowa? Ki sauri ki dawo gida," Mom ta umarce ta. "Okay," ta faɗa har za ta katse wayar. Mom ta ce, "Ya aka yi muryar ke shaƙe kamar kin yi kuka?" Da sauri ta ce, "Mom, mura ne ya kama ni yanzu nan." "To ki sauri, zan sa inna ta dafa miki pepper soup kafin ta tafi." "Okay Mom," ta faɗa sannan ta kashe wayanta. Wasu sababbin hawaye na shigowa daga idanuwanta. Ayan miƙewa ya cire singlet ɗin shi da su Muhammad suka yaga ya wurgar, sannan ya fita daga ɗakin. Muhammad sai bin shi yake a baya. Ɓangaren da ya cire kayan shi ya shiga ya ɗauko three-quarter ɗin shi tare da rigar ya saka. Ya koma part ɗin shi ya ɗauko car keys daga kan dining ya fito da sauri. Muhammad ma bin shi yana cewa, "Ka yi relaxing a nan. Duk wanda ya ganka yanzu ya san da akwai matsala. Jibi fuskar ka," ya faɗa mashi. Ko kallon shi bai yi ba ya shiga cikin mota ya fige ta ya bar wurin. Ko kulle doors ɗin bai yi ba, direct hospital ya nufa. Yana shiga cikin ya fara kiran Safina da ƙarfi. Da sauri ta taho gabanta na faɗuwa. "You are fired. Get out of my hospital before I do something stupid." Ya daka mata tsawa. Baki kai ta taɓe ta bar wajen. Ofis ɗin shi ya shiga, direct bathroom ya shiga ya wanke bakin shi, ya ga har lokacin da akwai jini bakin shi. Tsayawa yana kallon kanshi cikin mirror da ke jikin bango. Shi kanshi ya yi mamakin yadda ya koma tamkar ba shi ba. "Look at what you did to me," ya faɗa yana hawaye. Ruwa ya sa ya wanke fuskar shi tare da ɗauro alwala ya fito. Nan ofis ɗin shi ya sallah ya zauna kan prayer mat yana addu'ar Allah ya cire mashi son Ihsan cikin zuciyar shi. Dan baya buƙatar ganin ta a rayuwar shi. Amma kuma har yanzu yana jin wani abu game da ita a zuciyar shi. Haɗa kai da gwiwa ya dinga kuka, zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. Jiya an ɗora hannu kan shoulder ɗin shi, a hankali ya ɗaga kan shi ya kalli Muhammad da ke neman zama. Ɗaura white face ɗin shi yayi ya tura hannun shi daga shoulder ɗin shi. "Get out of my office," ya faɗa babu wasa. Banza ya zauna nan ƙasa ya fara cewa, "Guy, abin da ka yi yau is very bad. Gaskiya you owe Ihsan an apologize." Wani irin mugun kallo Ayan ya yi mishi. Ya ci gaba da kuka kamar maraya. "You need to calm this temper of yours. Assuming ba mu zo da wuri ba, da ka yi babban kuskure, da ka yi abin da zai yi haunting ɗinka for the rest of your life." A fusace Ayan ya ce, "It will never haunt me because she deserve it." A hankali Muhammad ya ce, "What if she is innocent? Da wani ido za ka kalle ta bayan ka ci mata mutunci?" Da na dinga crawling bayanta har sai ta yafe min. Da sai na nemo wanda ya turo min wannan pics da bidiyo na aika da shi lahira, ko da kuwa ni ma za a kashe ni. Ya faɗa cikin kuka. Ƙara dafa shoulder ɗin shi Muhammad ya yi, "Ka yi haƙuri, ka bar wa Allah komai. In dan Allah ya ƙaddara Ihsan ce uwar ‘'ya'yanka, babu abin da zai dakatar da haka." Kai Ayan ya girgiza yana ce, "I can't, ina kishin duk abin da nake so. Ba zan iya auren ta ba, wallahi in na aure ta ba zan iya zama da ita ba ta daɗi. Kawai Allah ya zaɓa kowa wanda ya dace, amma I can't be with her," ya faɗa yana kuka. Muhammad patting ɗin shi ya dinga yi, shi kuma yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Har suka isa gidan su Husna bata bar hawaye ba. Shi ma Yusuf haƙuri ya dinga bata yana rarrashin ta kan halin Ayan. Sannan kuma yana shaida mata Ayan ba zai taɓa jin wata duniya kamar yadda yake son ta ba. Duk abubuwan da ya yi miki duk cikin so ne. Yusuf ya faɗa mata yana murmushi. Ihsan kam cewa take inda zai buɗe zuciyarta ya ga yadda ya koma, da ko kaɗan ba zai furta sunan Ayan inda take ba. Parking ya ƙofar gidan su Husna ta fito, shi kuma ya koma. Tana shiga falo ta ci sa'a ba kowa, da gudu ta shiga ɗakin Husna. Kwance ta tar da Husna ta kafa kai da filo. Kuka Ihsan ta fashe da shi wanda ya sa Husna ɗaga kanta. Ihsan ta ga fuskar ta jiƙe sharkaf da hawaye. Da sauri ta miƙe zaune tana goge fuskar ta. "Babe, lafiya kika yi kuka?" Da ke mamakin kukan da take yi ta tambaye shi. Murmushin ƙarfin hali Husna ta yi sannan ta ce, "Menstrual pain," ta faɗa tana kallon fuskar Ihsan. Da sauri ta riƙe face ɗinta tana kallon yadda fuskar ta yi ja. "Babe, ke me ya faru da ke?" ta tambaye ta. Sound tensed, but deep inside she waiting to hear good news. Ihsan faɗa ta yi jikinta tana ƙara fashewa da sabon kuka. "Is Ayan, what about him?" ta tambaye ta. "Ya yi ƙoƙarin yi min fyaɗe." Da sauri Husna ta dafa ƙirjinta saboda kishi da haushi. "What?" Ihsan ƙara volume ɗin kukanta tai tana cewa, "Wannan bai bani haushi kamar yadda yake kira na karuwa ba." Cikin kuka ta nuna kanta tana cewa, "Wai ni karuwa yake kira na, macuciya. Karuwa ni duk ni kaɗai. Please ki faɗa min, ina kama da karuwa? Ki kalle ni ki gani." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta dafa kanta. Yes, finally," Husna ta dinga maimaitawa a cikin ranta. A zahiri ta fashe da kuka tana cewa, "Dama that guy never loves you.
He said saurayina ya turo mashi nude pics da bidiyo na. Imagine wai ni ce a sintir in another man shower. Ayan ya ci min mutunci. He slapped me over and over again. Menene laifina, me nayi? Who is behind my happiness? In dai somebody is doing this to me, that person will never find peace. Yanda nake kuka, ya Rabbi ya sa mutumin ya yi fiye da ni. Yanda aka yi sanadi wahala ta sai ya fi ni wahala. Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Husna riƙe ta tairan ta ƙwal. Haba babe, kin manta da ƙaddara. Kar yanayin da kike ciki ya sa ki manta da ƙaddara. Kawai Ayan mugu ne, babu wani nude pics da bidiyo ko ya nuna maki. A hankali Ihsan ta girgiza mata kai. You see, kawai he is making it up don ya ɓata miki suna. Tsayawa kallon Ihsan da ke kuka kamar ranta zai bata tai. Babe, did he succeed? Kai Ihsan ta ƙara girgiza mata tana cewa, babu irin zaluncin da bai yi min ba. Ya ja ni ƙasa, ya ja ƙashina. In ba dan Allah ya sa friend ɗin shi sun zo ba, by now da ya yi disvirgin ɗina. I don't know what is wrong with me. Duk suitor ɗina guduwa suke and the last one tries to rape. Wallahi ban aure. Zan zauna gidanmu har Allah ya ɗauki raina, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Husna rungume ta tai wanda ya sa Ihsan cewa wash. Da sauri Husna ta kalle ta, menene? Bobs ɗina, ta nuna mata, ciwo suke yi min. Ta faɗa cikin shashsheka. Husna ɓata rai tai tana tunanin yanzu Ayan ya taɓa jikin Ihsan, kawai sai ta ji wani irin kishi. Daman na faɗa miki bashi da mutunci. Jiyan da yake ci min mutunci a gabanki, ai ba haka sauran samarinki suke ba. Ni yanzu tausayinki nake ji in har an yi auren. Ta faɗa don jin abin da Ihsan za ta ce. Da sauri Ihsan ta kalle ta, wallahi ko shi ne autan maza ba zan aure shi ba. Babu wanda zai iya sanin how dangerous Ayan is. Na yi expecting violence ɗin shi. Duk macen da zai aura is in trouble. Finally, alhamdulillah. Yanzu son Ayan kawai zan nema. Husna ta faɗa cikin ranta. Ihsan ta ce, ni yanzu ban san yadda zan faɗa musu Dad ba. Ban iya faɗa musu ya so raping ɗina. Da sauri Husna ta ce, ai ya zama dole ki faɗa musu. No, I can't. Why? Ta tambaye ta tana hararta. Saboda ina jin kunyar kaina. Kin san ban faɗa wa Mom zan bi shi wani waje ba. Ni dai gaskiya I can't tell them the truth. Kawai zan faɗa musu ba na son shi. Ko da yake shi ma ya ce ya fasa, so ko ni ban faɗi ba shi zai faɗi. Husna limshe idanuwa ta yi saboda murna. Ihsan tana kuka har aka kira sallar Magrib. Sai lokacin ta yi alwala ta yi sallar asar da Magrib. Jikinta kan tamkar ta yi accident saboda yanda kowane jikin nata yake mata ciwo. Sai da ta yi sallah sannan ta miƙe da ƙyar tana cewa, babe, zan tafi. Allah ya sa kar Mom ta gane wani abu ya faru. So
Jikinta kam tamkar ta yi accident saboda yadda ko'ina na jikinta yake mata ciwo. Sai da ta yi sallah sannan ta miƙe da ƙyar tana cewa, babe, zan tafi. Allah ya sa kar Mom ta gane wani abu ya faru. Ta faɗa Husna veil ta ɗauko suka fito falo. Wai ina Mami? Tana anguwa, tun ɗazun na tafi. Haka Husna ta rako ta har ta hau abin hawa tana goge hawaye saboda baƙin cikin abin da ya same ta. Ita ba kukan mari ko wani abu take ba, illa kukan sunayen da Ayan ya dinga kiranta da su. Husna kam da gudu ta shiga gidansu ta kunna waya ta fara kwasan shakiti bobo saboda farin ciki. Tana isa street ɗinsu ta hangi motar Ayan tsaye gefen titi kusa da masallaci. Wani irin kallo ta yi wa motar kamar shi ne Ayan ɗin. Tana zuwa gida ta tar da su Mom da sauran siblings ɗinta a falo. Yafa veil ɗinta ta yadda ba za su ga face ɗinta ba. Gaida Mom ta yi, Mom ta amsa mata bata kalle ta ba. Hanyar sama ta yi, wai wani irin iskanci ne za ki rufe fuskar ki? Da sauri ta buɗe, amma bata tsaya ba ta shiga ɗakinta. Gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta tana hawaye. A taƙaice dai a ranar babu wanda ya bacci a cikinsu. Ayan kwana yana kuka, Ihsan da ƙyar bacci ya ɗauke ta, shi kam ko bacci bai yi ba har garin Allah ya waye. Husna ma bata yi bacci ba, amma ita overjoy ne ya hana ta barci, sai tsalle-tsalle take saboda farin ciki. Da safe Ayan ya tashi ya sallah ya yi wanka ya sanya jallabiya 'cause bai da niyyar zuwa aiki.
Part ɗin Umma ya je ya gaida ita, ta amsa san babu walwala a fuskarta. Daman tun da ta ga Ihsan ta fita daga gidan ta fita harkar shi, yanzu ko yana son ya yi mata magana bai iyawa saboda yadda take haɗari. Zama ya amma ko kallon inda yake bata yi ba, idanuwan shi sun kumbura ga rama da ya amma da yake bata kallon shi bata sani ba. Antinmu ce ta sauko falon ta gan shi, wurin shi ta je ta zauna kusa da shi tana kallon face ɗin shi. A hankali ta ɗauki hannunta ta ɗora gefen bakin shi da ke kumbure har lokacin. Yaya, mai ya faru da kai? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hannunta da ke kan bakin shi ya riƙe yana murmushin ƙarfin hali. Ya aka yi ne, sweetheart? Yaya, bakinka ya yi kumbura. Idanuwanka sun kumbura. Umma da ke jin su banza ta kamar bata ji abin da suke cewa ba.
Ba komai, kai ta fara girgizawa ta juyo ta kalli Umma. Umma, kalli bakin Yaya. Da sauri ya riƙe ta yana cewa, ki bar faɗa wa Umma, yanzu ba ta so na. Ya faɗa, Umma ɗaga kai ta yi, fuskar ta ta ɗaure, tashi ka ban wuri. Ta daka mishi tsawa, no Umma, ina son mu yi magana, ya faɗa cikin sanyin murya. Umma ƙura mashi ido ta tana mamakin abin da ya sa ya koma haka, amma da yake zuciya gare ta sai cewa ta, na ce ka tashi ka ban wuri. Hawaye ne suka fara taruwa idanuwan shi. Wai Umma, me na yi maki? Kin juya min baya. Now that I need you most. Wallahi ban tashi sai na faɗa maki abin da ke damuna. Ya faɗa hawayen na ida gangarowa. To ba za ka tashi ba kenan, Umma ta tambaye shi. Shiru yayi yana goge hawayen shi, antinmu kan fashewa ta yi da kuka ganin her beloved elder brother is crying. Umma miƙewa ta yi tana cewa, na bar muku falon. Ta faɗa ta hau upstairs abinta. Ayan gogewa antinmu hawayen yayi ya miƙe ya fita. Part ɗin Abba ya je ya yi sallama ya shiga. Abba na zaune ya zauna nan ƙasa. Daman sun gaisa, so Abba kallon shi ya ce, da fatan babu wata matsala. Abba ya tambaye shi, kan shi ƙasa ya ce, Abba, I have something to tell you and Umma. Ya faɗa muryar shi na rawa. Okay, ka je ka kira ummanka. Abba ya faɗa mashi. Abba, ko na je ba ta kula ni, ban san abin da na yi mata ba. Abba bai ƙara cewa komai ba, ya ɗauki wayar shi ya kira Umma kan ta zo, yana son ganin ta. Ita ma Ihsan tana tashi ta ga iska na ɗaukar ta saboda rabonta da abinci tun da ta sha hospital. Sallah ta yi ta fito falo, ba kowa sai mai aiki da ke daily activities ɗinta. Part ɗin Dad ta je ta tadda Mom zaune wurin. Durƙusawa ta yi ta gaida su kanta ƙasa. Dad amsawa yana kallon abar ƙaunar shi, ita kuma Mom kasa amsawa ta yi tana kallon yadda ‘yarta ta canza na dare ɗaya kawai. Ganin irin kallon da Mom ke yi mata ya sa ta dinga dukar da kanta ƙasa. Habibati, ɗaga kanki in ganki, Mom ta faɗa mata. A hankali ta ɗaga kanta. Idanuwanta sun kumbura ba su sace ba. Sannan gefen bakinta ya yi red inda Ayan ya bugar mata da baki. Subhanallah, Mom ta faɗa tana miƙawa gaban Ihsan. Gaban Ihsan ne ya faɗi, nufo ta Mom ta yi, ita kuma ta ƙara sadda kanta ƙasa tana tausayin kanta. Jawo ta Mom ta yi ta fara inspecting face ɗinta. Baby, me ya faru da ke? Mom ta tambaye ta cikin tashin hankali. Me ya matsalar ki? Dad da ke kallon su ya tambayi Mom. Ka kalli fuska ɗinta ta yi red, idanuwanta sun kumbura, har lips ɗinta ya kumbura. Please ka tambayar min ita meye ne yake faruwa, in ji Mom da ke magana tensions na tashi cikin muryarta. Murmushin ƙarfin hali ta yi tana cewa, Mom, ai na faɗa miki ina mura. Da sauri Mom ta girgiza kai, wannan ba mura ba ne ba. Please ki faɗa min abin da ke damun ki. Mom ta faɗa mata tana riƙe da face ɗinta. Shi dai Dad kallon su kawai yake yi. Ihsan da lumshe idanuwa ta yi sannan ta ce, Mommy. Ta ce, yes dear. Mommy ta amsa mata da sauri, ba na son Ayan. Ta faɗa idanuwan ta lumshe, hawaye na taruwa. Da sauri Mom ta kalli Dad, shi ma Dad kallon ta yi. Me kika ce? Mom ta tambaye ta sounding serious. Ihsan shiru ta yi, ba da ke nake ba. Mom ta tambaye ta, wannan karan her voice was a little bit high. Da sauri ta ce, Mom, ban son Ayan, ban iya auren shi. Ta faɗa hawaye na gangarowa. Da sauri Mom ta cire hannunta daga chest ɗinta tana cewa, babbar magana. Ta faɗa tana kallon Dad don ganin reaction ɗin shi. Shi ma mutuwar zaune ya yi, Mommy na. Me kike magana a kai ne? Dad ya tambaye ta kamar yana lallashinta. Da sauri ta koma wajen Dad tana cewa, Dad, please ba na son Ayan, ku maida masa kuɗin neman auren su. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Mom dawowa ta ta zauna tare da dafa kan Ihsan don tabbatar anya ba ta da zafin zazzaɓi. Kina hauka ne amma ko? Mom ta faɗa cikin faɗa. Da sauri ta girgiza mata kai, Mommy, ko kaɗan ba na son ganin Ayan. Me ya yi maki? Dad ya tambaye ta cikin sanyin murya. Kuka kawai ta fara sosai tana tuna irin wahalar da ta sha hannun Ayan jiya. Babu komai, kawai ba na son shi. In ba ku maida musu kuɗin neman aurensu ba, kashe kai. Bata ida ba ta ji saukar mari ji kake tax. Da sauri ta dafe kuncinta tana kallon Dad. Ki faɗa min abin da ya haɗa ku, ko so kike ki raina ni saboda ina yi miki wasa? Da sauri ta girgiza mishi kai, ita ma Mom tasowa ta yi, baki faɗin dalilin da yasa kika ce baki son shi, me yayi miki? Ta daka mata tsawa, da sauri ta fara ja baya tana kuka, still hannunta kan inda aka mare ta. Baki faɗi? Da sauri ta girgiza kai tana cewa, babu komai, kawai bana son shi kuma, ta faɗa cikin kuka sosai. Ba shi ya kai ki school ba jiya? Mom ta tambaye ta, da sauri ta ɗaga mata kai. Wani waje ya kai ki? Girgiza kai ta yi. To me yasa kika canza? Babu komai. Dad karkaɗa ƙafa kawai yake yana kallon Ihsan da ke kuka.
Mom kallon dab ta yi ta ce, "Wannan yarinyar munafuka ce. Jiya bata dawo gidan nan ba sai bayan 8. Dube ta, yau kuma dube ta yadda ta koma. Yanzu tana so ta faɗa mana cewar ba ta son Ayan." Juyawa ta ga Ihsan tana cewa, "Wallahi ko ki faɗa min abin da ya yi miki kuma in shaƙe ki ki mutu don ubanki." Ta faɗa tana tunkarar ta. Hannuwanta ta fara yarfawa tana kuka, "Babu komai, shi ya ce bai so na, cewa ya fasa aure na." Ta faɗa tana hawaye. A hankali Mom ta kalli Dad, ta ɗanyi ɗaya-ɗaya ta zauna tana kallon Dad. "Da gaske yake?" Mom ta tambaye ta, da sauri ta gyaɗa mata kai. "In haka ne ai yadda iyayen shi suka zo nan suka nemi a haɗa ku aure, haka za su dawo su shaida mana da kansu. Don haka tashi ki tafi," Dad ya faɗa mata. Ita dai har cikin ranta ba abin da ta so ya faru ba. She was thinking Dad ɗinta zai ba ta 100% support saboda baya wasa da duk buƙatarta. Amma sai ya bata mamaki. Tana tafiya tana kuka, amma in ta tuna ko nata iyayen ba su yarda ba, in har iyayen Ayan suka zo an gama magana. 'Cause ta san ba su wuce yau. Sama ta hau tana kuka, gaban mirror ta tsaya tana kallon kanta. A hankali ta cire rigar da ke jikinta tana kallon kanta cikin madubi. Gani ta ƙirjinta ya yi red sosai. Allah ka saka mun, ya Rabbi ka saka mun. Ya Ilahi ka saka mun, Ayan ka zalunce ni, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai, mugu ɗan akuya, ta faɗa tana kuka. Wayanta ne ya fara ringing, ta ɗauka. Name is Husna, nan ta yi picking. Ihsan ta tambaye ta ko ta faɗa wa su Mom, ita kuma ta ƙwace yadda suka yi ta faɗa mata tana kuka. Ita dai Husna rarrashinta ta kan ta yi haƙuri, can ɓangaren kan hankalin Husna kwance. 'Cause ta san ko Ihsan bata faɗa wa su Mom gaskiya ba, shi Ayan zai turo iyayen shi su faɗa an fasa auren. Abba kallon Ayan yayi sosai don sai lokacin ya lura da yanayin fuskar shi. "Me ya faru da kai ne? Jibi fuskar ka," Abba ya tambaye shi. Kan shi ƙasa ya ce, "Mun samu saɓani ne da su Muhammad." "Faɗa kuka yi?" Abba ya tambaye shi. Bai amsa mashi bai dinga wasa da grass carpet da ke ɗakin. "Wa ya fasa maka baki a cikin su?" Abba ya sake tambayar shi. "Taron min suka yi," ya faɗa yana haɗa rai. Dariya Abba, "Har yanzu ba ku girma ba, kullum cikin rashin wayo kuke. Kuna da shekaru 32 amma har yanzu ba ku canza ba," in ji Abba. Ayan na zaune inda yake Umma ta shigo, tana ganin shi ta ɗaura fuska ta zauna kusa da Abba. Kallon ta Abba ya sannan ya ce, "Yaron ki yana son ya faɗa mana wani abu," ya faɗa wa Umma sannan ya kalli Ayan. "Muna jin ka," ya faɗa mashi. Ayan sadda kanshi ƙasa ya gaban shi na faɗuwa sannan ya ce, "Daman ina son in ya faɗa muryar shi na cracking. "Kai, kar ka ɓata mana lokaci," Umma ta daka mishi tsawa. Da sauri ya fara cewa, "Na fasa auren Ihsan," ya faɗa kan shi ƙasa. Sannan gaban shi na faɗuwa. Wani irin kallon haushi da takaici Umma da Abba suka yi mishi sannan Umma ta ce, "Daman na san za a yi haka, wato ka gama da ita ko, amma ka yi kaɗan, wallahi ba a haife ka ba." Da sauri ya ɗaga kai yana kallon Umma, hawaye yana taruwa idanuwan shi, sannan yana mamakin statement ɗin Umma na gaya mai haka. Abba da ke huci kalmin kan shi yayi ya kalli Ayan sannan ya ce, "A bisa wani dalili ya sa ka ce ka fasa?" Ya tambaye shi fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba. "Kawai bata dace da ni." Bai ida ba ya ji tas Umma ta ɗauke shi da mari. Da sauri ya dafa kuncin shi. "Har ka isa, waye kai?" Umma ta tambaye shi cikin tsiwa. Da ja da baya yana hawaye. "Umma, ban so." Bai ida ba Umma ta ƙara ɗauke shi da mari. "Kaman shiru," Umma ta ƙara daka mishi tsawa. A hankali Abba ya riƙe Umma hannu sannan ya kalli Ayan. "Kai, kalle ni," Abba ya daka wa Ayan tsawa. Da sauri ya razana ya ɗaga fuskar shi. Yana kallon Abba. "Ni abokin wasan ka ne?" Da sauri ya girgiza mashi kai. Abba ya ci gaba da cewa, "To ka saurare ni. Ni na haife ka, ka yi kaɗan. Kai baka isa ka zubda min mutunci a idon mutane ba, wallahi ba a haife ka ba. Kar ka maida ni ɗan iska, wallahi ka shiga hankalinka. Ina maka warning fa," Abba ya faɗa mishi cikin warning. Ayan da ke kuka ce, "Abba, ban son ta." "Ba za ka yi shirin ba?" Abba ya daka mashi tsawa. Da sauri ya shiru, Umma miƙewa ta tana cewa, "Ɗan iska kawai." Da sauri Ayan ya kalle ta, dungurin goshin shi tai tana cewa, "Eh ɗin. Kana tunanin ba mu san abin da ke faruwa ba?" Ayan ƙara fashewa yadda kuka yana kama kafar Umma. "Wallahi Umma ki kira ni komai amma ban da ɗan iska please," ya faɗa yana kuka yana tunanin irin rashin mutuncin da zai yi wa su Muhammad. 'Cause a tunanin shi su suka faɗa musu abin da ya faru tsakanin shi da Ihsan.
Umma zara kafar ta tai daga grip ɗin shi sannan ta ce, "Kana tunanin ba mu sani ba, munafikin banza, munafikin wohi." So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.